Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a Laraban nan ne 10 ga watan 9 shekara ta 2025 ya karɓi bakunci mai martaba sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, tare da ɗimbin 'ya'yan masarautarsa ta Argungu da suka haɗa da uwayen ƙasa, hakimai, malamai da dai sauran 'yan siyasa a ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Gwamna Idris ya yaba wa mai martaba sarkin Kabin Argungu bisa ga namijin ƙoƙarinsa da ƙwazonsa da wakilci nagari lokacin da an ka azamai nauyin yin hakan. Ga dai jawabin mai girma gwamna Nasir Idris.
Kuwa wannan banquet hall domin na ɗaya a yi mana murna bisa Allah gwada mana mun shekara 2 bisa mulki. Na biyu kuma ƙara jaddada goyon baya bisa ga ayyuka na alheri waɗanda wannan gwamnati ta yi, musamman cikin masarautar Argungu Emirate. Mutanen masarautar Kebbi mutane ne masu biyayya ga masarauta. Ba gode muku bisa ga biyayya da goyon baya ƙarƙashin jagorancin mai martaba ake ba wannan gwamnati. Wannan gwamnati a hanyar gwamnati ce. Saboda da mun ka shigo ba mu manta da masarauta ba, muna nan muna ayyuka na alheri. Wannan sa hannu ne. Saboda duk goyon bayan da aka ba su, ni dai ni jigon ta bani. Mutanenta sun bani. To ba mu da dalilin da za mu yi ta ayyuka na alheri ba cikin wannan masarautar. Za a yi reviving Argungu International Fishing and Cultural. To muna nan bisa ga wannan, shugabanmu bai alkawari a sa'a. Za mu yi tsaye mu tabbatar da cewa an yi wannan bikin mai kyau. A yi wannan bikin da yake ba mu sa lokaci ba, dole sarki zai ba mu lokaci, shi ya san lokacin da matan fada take da kihi. Muku abin da muka so a kama kihin da ba taɓa kamu ba. Wanda an daɗe ba a yi sunan ba, za a gayyato mutane ko ina daban-daban a duniya su zo su ga nan idonsu. Sai sa muka so in Allah ya yarda wannan fishing za a yi shi, za a yi mai kyau. Daga ƙarshe, mai martaba, muna ƙara godiya. Kuma ba mu rena maka ba. Kuma ka hishe mu kunya saboda duk wakilci wanda an ka sa ka, in ka tafi za ka ba mu wakilci mai kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Da yake jawabin dalilin zowarsu domin kawo ma gwamna Idris wannan ziyara, mai martaba sarkin Kabin Argungu cewa ya yi.
Yanzu Allah ya taimake ka gaba ɗaya. Na farko mu taya ka murna. An yi bukukuwa cikin shekara 2 Allah bai nufa da wannan masarauta ka samu zuwa ba, domin dama da aka ba mu da jagoranci aikin hajji na bana. Ko da aka yi wannan bukukuwan ba mu. Allah ya san mu muku addu'a ko ba ta mutane zuciyar mutane. Amma ga ya dace ba za a bar mu baya ba. Mu ma za mu zo ko ba biki ba, fili kowa ya sani da cewa mun zo da wannan al'amari, wannan mataki da kuma mun yi godiya kan ayyuka daban-daban wanda aka samu a cikin masarautar mu. Amma kuma mu jaddada a madadin dukkan al'ummar goyon bayan mu da ɗa'a da addu'a da wannan shi Allah ya samu amfani. A madadin 'yan kasuwar mu da direbobi da bayan da ta shafi ya shafa na masu saye da sayarwa na dabbobi, muna godiya da saka. Mun godiya a madadin Fulani mu dukkan makiyaya birni da ƙauye, tsaye da ka ɗauka na kange dazuzzuka wanda dama can kangarku ne domin manoma, domin makiyaya, Kuma a rayuwar dabbobi wanda Allah ya halitta cikin daji, mai da wannan matsayi da mai da wannan dajin kamar yadda yake. Allah shi taimake mu, muna godiya, muna roƙon Allah kuma ya sa amfana. Already cewa ya zagaya da su su ma yi faɗa wanda ke cikin dajin nan ba kan ƙa'ida ba, ya ke abin da ke zuwa shi domin kuma Fulani sun zo sun godiya da suna da za a tunkara domin wannan. Muna godiya ga al'ummar mu, ƙarfafa al'adar mu, ba ta Argungu ba kawai, ta jihar nan gaba ɗaya kuma ta Najeriya. Shi ke kamun kifi suna ne kawai na Argungu, amma ya zan Najeriya kaɗai na duniya ne yanzu, alhamdulillah. Kuma Allah ya taimake ka, kuma da muka san al'amarin ka, komai za ka yi ba ka yi rabi rabi. Kuma wanda aka tura mana yau haka za mu ɗauke shi, kula da haka za a yi shi. Za a yi taro wanda ba a taɓa yin shi Allah ya so.
Ƙarshen rahoton kenan daga ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.